Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa da Dr. Julia Ahmed, wanda yake zaune a nan dama na. Da duka manyan mutane su da da kuma wannan ɗan ƙungiyoyi daban-daban wanda suka zo wannan guri, da duka jama'a, assalamu alaikum. Ina yi muku barka da zuwa. Kuma ina so in gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana ta ranar 3 ga watan 1 shekara 2026. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske, musamman da ganin waɗannan muhimman ƙungiyoyi da suka zo wannan ziyara yau, wanda muka ce in an tashi zuwa a zo da shugabanni kawai, kaɗan daga cikin shugabanni. Kuma alhamdulillahi, ga shi wannan ƙungiyoyi sun zo, aƙalla nan ina da ƙungiya 15. Akwai Kwankwasiyya Ladies Forum, akwai Kwankwasiyya TikTokers, akwai Kwankwasiyya Jami'ar Geography, akwai Kwankwasiyya The Gang, akwai Kwankwasiyya Save the River, akwai Kwankwasiyya Bengals, akwai Kwankwasiyya Awareness, akwai Kwankwasiyya Shirya. Akwai Kwankwasiyya Kowa Ya Taɓa Mu Sai Ya Jiyo. Akwai Kwankwasiyya Student Forum. Akwai Kwankwasiyya Salvation. Akwai Kwankwasiyya Mazan Yaƙi. Akwai Kwankwasiyya Religion. Akwai Kwankwasiyya All Round. Akwai yan abin sai abin da oga ya ce. Akwai Kwankwasiyya Almajan ne ko wannan Women and Youth. Alamanat ne ko? Akwai Kwankwasiyya mai rubutun ne ina jin ko the more you see. Haka ne? The more you see, the more you hear organization. To da sauran ƙungiyoyi da suke wannan guri, assalamu alaikum. Muna godiya kuma muna godiya da kuka zo a irin wannan lokaci mawuyaci, mawuyaci saboda irin abubuwan da suke faruwa na mamaki, na al'ajabi, na ban haushi. Wannan abubuwan da suke faruwa a Kano, wasu ma ba sa yarda. Ni kuma
Aikin wuka nake sai
ina ƙoƙarin ya kasance har yanzu bacci nake, ban farka ba, na farka ga magana ba haka take. Abubuwan da suke faruwa, ina ganin mutane da yawa a cikinmu suna da buƙatar addu'a. Da yawa daga cikinmu suna neman shawara, kuma shawara Ta mutanen kirki, ta dattawa, ta masoya Kwankwasiyya a wannan jiha na Kano. Tun da wani abubuwa suka fito, ni daga ɓangare na nake ta ƙoƙari. Duk mutumin da ya kamata in magana da shi, ina ƙoƙari ina yin magana da shi. Muna ta ƙoƙarin wayar da kansu, mu nuna musu wannan layi da aka ɗauko ba zai taimaka wa kowa a wannan jiha ba tamu ta Kano. Domin aƙalla ba a ƙasar ba. Yanzu nan gwamnati yana da ragowar lokaci shekara guda, kuma in aka tara hankali aka yi aiki shekara guda ga mutane da yawa ne su amfana. Babban abin da mutane suke mamaki shine, wai me ne matsalarsu? Me ya faru? Wanda har yanzu ni na kasa gane menene ake ciki. Mutane waɗanda su gane ba, wanda suke tunanin nan inda muke bai yi mana ba, suna ganin ya kamata mu bar nan mu koma mu zama 'yan gargajiya. Wannan abin da ke akwai shi ne, layi ya riga ya ja kansa da kansa a jihar Kano. Idan yaƙi ne, kamar da ake cewa yaƙi neman zaɓe, yaƙi ne tsakanin haske da duhu. Kuma mutan Kano tuni suka gane, shi ne ya sa aƙalla ba a ƙasar ba. Shekara ta 2019 ba mu da kansila, ba mu da sanata, ba mu da House of Reps. Kusan duk manya da za ka tuna a jihar nan, tsofaffin gwamnoni, tsofaffin sanatoci, ba ma masu ci ba, har da mai ci a gwamnan, duka sun taru suna guri ɗaya. Allah ya nuna wa duniya, ba ma Kano kaɗai ba, cewa mulkin nan a hannunsa ne. Ba mu da kuɗin da za mu ba mutane duk da talauci da ake fama da shi a wancan lokaci, har ma zaɓen na biyu na shekara 2000. Haka Allah ya yi ikonsa. Wancan kowa ya san mun ci zaɓe, suna kuka, suka tafi Abuja. Wasu mutane wanda kowa a nan na tambaye shi zai san wasu daga ciki, suka zo suka ƙwace zaɓe. Aka tafi kotu, suka ci gaba da wannan abubuwa na ƙwace da zalunci. Wanda daga ƙarshe shi ne nan aka ƙwace nasa. Wannan shekara ta 2023 aka sake yin zaɓe, lokacin zaɓen nan da ƙuri'u masu yawa. Wanda cikin yardar Allah, duk abin da za su yi su karɓi zaɓen da Allah ya tabbatar mu. Mun yi takaici wancan lokacin da aka ƙwace wannan zaɓe. Al'umma, matasa da gwagwarmaya da ɗan Jos da ɗan kishin ƙasa suka tsaya suka yi wannan zaɓe na shekara 2023. Allah ya tabbatar, kuma aka zo wannan lokaci muna jin daɗi, mun samu gwamnati. Wannan ya sa magoya bayan wannan tafiya suka ci gaba da addu'o'i na alheri ga wannan gwamnati bisa ga shawarwari wanda aka ba su, suka fara ayyuka. Yau ga shi halin da muke ciki. Allah kaɗai ya san wanda ke cikin ɓacin rai yau, wanda ke cikin ɓacin rai a jihar Kano. A nan ma mutane da yawa Wanda suka shigo suna kuka, mutane da yawa a cikin garin nan wanda suka shiga hali na rashin jin daɗi suna kuka, wasu jininsu ya hau, wasu sun tafi asibiti, kuma dukkaninsu masoyan wannan tafiya ne wanda suka zaɓi wannan gari. Allah ya taimake mu wannan tafiya, mazanmu da matanmu, yaranmu da manya, kowa yana da haƙuri daidai irin nasa, kuma wannan shi ne dama Kwankwasiyya. Da yawa mutane ba lallai ne sun amfana ba, amma in mutane suka ga gwamna su taya shi murna duk da halin da suke ciki, dan kada ya mana dariya. Mu ma ga mu muna cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, aƙalla ba a ƙasar ba wannan jam'iyya tamu ta kawo jihar Kano. Abin da yawa mutane ba su gane ba shi ne wasu sun ɗauka Rabiu Kwankwaso shugaba ne na wannan tafiya kawai a Kano. Bayan duka jihohin da ka shiga, muna nan da jama'armu da ofisoshinmu da kayan aiki mu da duka abubuwa, mutane suna biyo wannan tafiya aiki. Kuma ni burina dama shi ne in Allah ya sa muka kama jihar Kano, jihar Kano ta zama ita ce matakala ta kamo waɗansu jihohin, ta inganta wannan tafiya tamu. Ɗazun nan mutanen Jigawa suka zo ƙarƙashin Malam Aminu Ringim. Abinda suke mamaki da Kano shi ne wai wasu suna cewa ni a bani wani mukami ko yan mukamai mu raba, shi ne nan da gwamna da Kwankwaso su tafi shiga APC. Muka ce to matsalar ita ce in kun shiga mu da muke shiga wannan, mu kuma me za ku ce da mu ko me suke zaton za mu? Haka ake faɗa a Kaduna, haka ake faɗa a Katsina, haka ake faɗa da Enugu da Anambra da sauran jihohi.
Saka gama lafiya.
Kuma ni ma shi nake faɗa.
Allah ya saka gama lafiya.
Wannan a saurara, a saurara. Wannan abin da yake faruwa akwai matuƙar rashin fahimta da ganewa. Rashin gane wannan, ko kuma akwai wasu a cikin waɗanda suke ba sa ƙaunar wannan tafiya. Wannan tafiya, kamar yadda kuka sani, ba a Kano kawai muka ci zaɓe ba da ke da. Mun ci zaɓen mu a Taraba kamar yadda aka ci zaɓe a 2019. Amma kwacewa ne. Wasu jihohi da yawa mun ci ƙuri'u masu yawan gaske. Duka saboda a wannan lokaci ba mu da gata na ejen ejen. An yi wannan zaɓe kuma a lokacin da yake an ce cashless, da yawa abubuwan mu mun samu matsala, amma duk da haka mun gode wa Allah. Tunanin 2027 zai kasance mun taka daga inda muke a yi sama. Kuna ganin inda muke yanzu, inda take zama ta zama matsala ko suke so su mai ta matsala. An shuka fitina ba gaira babu dalili. Na yi na ba da shawara cewar wannan tsari ba local government ciyamomi ne da 'yan majalisa a Kano da sauran mutane wanda za a je a shirya a shigo rediyo a ɗauki hoto ko social media ana kira na kaji wani ake kira. Wannan rashin hankali ne na ƙarshe, kuma abin da yake nunawa shi ne akwai mutane da yawa waɗanda suke yin abubuwa wanda za su ɗauki wuƙa su huda ciki. A nan nake kiran 'yan wannan ƙungiyoyi 15 da kuma dukkanin jama'a jihar Kano. Wannan mutane bai musu addu'a, ban sani ba ko duka An karɓi tsaya ko kuma akwai wasu matsaloli. Domin in ba haka ba, ba yadda za a yi mutum yana gidansa lafiyarsa ƙalau zai ɗauki kansa ya kai wurin da ake yaƙin basasa. Mu da wannan mutane, yan gwamnatin tarayya da APC ta ƙasa ta yi magana da mu. An zauna an yi shiri mai kyau wanda za mu ma iya gaya wa mutane. Na sha gaya mu, tafiyan nan ba ta Rabi'u Kwankwaso ne ba. Kuna jin a cikin shugabannin ƙungiyoyin nan akwai wanda aka yayyanka mutane a gabansa. Akwai wanda aka kokona mutane, motocin mutane, ni ma a gabana har yi a gabana a wannan tafiya an karkashe mutum. Na gani. To kuma sai a zo a wannan lokaci yayin da ya kamata mu haɗa kanmu, kowa a bashi dama. Jama'a saurara, kowa ya saurara, kowa ya saurara. Ba lokaci ne na faɗa a tsakaninmu. Lokaci ne da za a zo mu gaya za mu taka daga inda muke ne gaba. Wasu mutane suna ta neman dalili na fita. Wani sai ya ce jama'iyyar mu karama ce. Ah, jama'iyyar mu karama ce in ka faɗa a ƙasa, saboda akwai wanda suka fi mu. A jihar Kano wace jam'iyya ce ta fi NNPP? Kuma duk wanda suke magana, wasu ma 'yan local government politicians, babu wani duk da ake magana ban ga wani wanda yake siyasar Najeriya ba. Amma cewa yake jam'iyya inda kake bakin iya ƙarfinka da ganinka na nan ne, amma cewa kake jam'iyyar mu karama ce. Wasu ma su ce jam'iyyar mu wai tana da matsala. A nan a cikin waye bai san an zo an yi ward congress ba? Waye bai san NNPP ta yi local government congress a Kano da Najeriya ba? Waye bai san an yi states ba? Waye bai san an yi zonal ba? Waye a nan bai je Abuja an yi national convention na NNPP ba kwanan nan? To kuma sai ka ce jam'iyyar mu tana da rigima. Kwanan nan aka gama zaɓe a Kunci da Bagwai da Shanono. Kunci, Bagwai, Shanono. Da wace jam'iyya aka yi? Duka mun ci zaɓe, suka soke zaɓen da muka yi, aka koma zaɓen baya, aka ba ɗan majalisa. Sannan ɗayan kuma mu kuma aka ba mu wanda muka ci. Duk mu muka ci zaɓe. Da wace jam'iyya aka yi? Me yasa INEC ko wani mai da'awa bai zo ya tsayar da wani abu ba? Kuma idan jam'iyyar nan tana da matsala, waye zai fara sani? Ga ni ga national chairman. Kuma abin nan ba wai tafi ka wuce irin turin keken nan ake ba, ni ma ina ciki, ni ma ina takara. Da kuma sai ka ce kai za ka bari saboda motar da muke ciki da kai ba ta da lafiya, ni kake gaya wa mota ba ta da lafiya. Saboda haka
Allah ya saka gama lafiya.
A nan
Allah ya saka gama lafiya.
Nake sanar da ku cewar da yawa mutane wani ma cewa ake yi haɗin baki ne, zaɓi option 1, option 2, option A, option A da sauransu. Ai kuka kawo wannan options ɗin saboda mun ga ya dace da wannan lokaci, wancan lokaci. Amma yanzu wannan lokaci harka muke ta ƙasa, harka muke ta jihar Kano. Dole sai mun tsaya mun tara ƙarfin mu guri ɗaya wanda yake za mu riƙa samun nasarori zaɓuɓɓuka masu kyau. Ko mun gaya mutane, oke za mu tafi da menene kuka karɓo mana? Sai a ce za a ba da wasu ɗan mukamai. Za a ba da ɗan mukamai? Ko ke guda nawa? Kuma wanne ne daidai ni? Wanda ba a cikin yan mukamai. Wanne ne daidai national chairman? Inda national chairman ba da shi da exco ɗinsa da sauran shugabanni ba kan mai ruwa suka zo ba. Su ma mutane ne da su da darajar su. Duk wannan bayanai babu wani mai ansa. Ba abin da nake gaya musu shi ne mu a lissafin mu can na ƙasa muna sa rai mu sami jam'iyya wacce za mu haɗu da wasu, ko NNPP ce ko ce. Amma abin da muke so ya ƙari shi ne wanda za su yarda ni Rabi'u Kwankwaso in hau kai, ko ina lamba ɗaya ko ina lamba biyu. Kuma da sauran idan sarara zauna, kowa ya zauna, masu kujera ku zauna, masu kujera ku zauna, kowa ya
Zauna don Allah, ka saurari tafsirin
Ni ina son gaya muku cewa shekara ta 2023 da ta wuce gaban da ya wuce, mutane da yawa sun yi ta yin maganganu wanda dukkanin wa'annan abubuwa muke son mu warware a ƙauye. Jihar Kano muna ganin Allah ya yarda ba mu da matsala ta zaɓe. Kuma yanzu wannan ma ina da labarin cewar wannan tafiya ta daɗa ƙarfi, wannan kankana ta sa ta daɗa ƙarfi, ta daɗa daraja ta kawai. Saboda shi mutumin Kano mafiya yawan mu 'yan Labour ne, mafiya yawan mu 'yan PRP ne, mafiya yawan mu mutane ne waɗanda suke son a yi daraja, a yi mutunci, ko ba sa son zalunci. Duk wanda ya ɗauko da hanyar zalunci da ba za su gane. Mutane musamman a Najeriya da jihar Kano, ina da gode muku. Muna gode muku, muna taya ku murna da Allah ya baku basira muke fahimtar abubuwa. A wannan tafiya ta NNPP, tafiya ce ta talaka da dukkanin jama'a wanda suke mabukata. In za mu shiga ma wani wuri, sai mun ɗauki kundin tsarinmu da muka yi shi wanda na taimakawa al'umma, musamman mata, yara, ilimi, lafiya, harkar noma, harkoki na kula da al'umma, raya jama'a. Ba za mu shiga tun da mu dama akwai bambancin mu tsakaninmu da kusan duka jam'iyyu. Amma su waye za mu zo kurkusa inda an zo za a iya samun gyara. Wannan shine abin da ya dakatar, amma na son gaya muku muna ƙoƙarin Allah ya yarda a cikin wannan wata na Januwari za mu fito muku da ajanda da tsari wanda wannan tafiya za ta. Ina so in gaya muku cewa ku ci gaba da ɗamara da kowa da ƙungiyoyi da suka zo da dukkanin ƙungiyoyin da muke da su, 'yan gwagwarmaya, da tuna muku cewar aikin mu ba da sauƙi ba ne. Kuna ganin yanzu gwamnoni 30, kusan 30 gwamnati APC ta kwashe. Yanzu suna can, ragowar ma suna ta sa tension da pressure cewa kowa sai ya koma gurinsu. Ko kowa ya koma gurinsu, Ina za mu yawo talaka? Shi kenan sai a zo a ce kafin ma a yi zaɓen an yi tabi, kowa ya ci zaɓe wanda aka tara a kusa. Wasu su san siyasa ba. Wasu gani suke yi yawan gwamnoni, yawan ministoci, tsofaffi da sami da sauran manyan mutane, big big names, shi ne cin zaɓe. Wannan ba haka ba ne. Cin zaɓe shi ne ka kwantar da hankalin talaka mai zaɓe, maza da mata, matasa, su yadda in ka samu sun samu. Wannan shi ne cin zaɓe. In za a buga sau 100 a haka, wani wanda kawai ke yi za a iya ƙwace zaɓe. Ina so in gaya muku ko in ce in sake gaya muku. Zaɓen 2027 ko ba zaɓe ne tsakanin masoya talakawa da masoya talakawa ba. Zaɓe ne tsakanin mutane waɗanda suka samu dama, Allah ya haska talakawan Najeriya, ba gani suka yi ba, ji suka yi a jikinsu. Suna ji a jika, amma wanda yake Abuja bai sani ba. Kuna ga 'yan majalisar mu. Duk da su ake shan wahala ga wannan gwamnati. Wasu mata kan wannan wurin suka taka suka je can. Amma da yawa sun fitsare ƙafarsu, sun sha ruwan Abuja. Sun sha iskar fulawa ta Abuja. Sun sake mota. Sun sake gida. Sun sake da mata. Saboda haka muna ganin 'yan duniya sabuwa. Duniya sabuwa. An ci hatsi irin na Abuja. An manta da tsari. Ana neman a karya tsari. Dole zan gaya muku. Duk da a cikin su wanda ke a cikin su da yawa wasu ba shi su kenan, wasu kuma sun yi amma sun manta yadda Kano take. Kuma musamman ma yanzu da aka yi wannan gargada. Kwankwasiya ta daɗa gaba ta yi ƙarfi. Idan wani ɗan jari yana zaton za a yi ɓace, to bai gane siyasa. Idan kun gan su ga mai zuwa Abuja, in ka je Abuja ka gaya musu, kuma ka ce Rabiu Kwankwaso ne ya gaya ma. Wannan karan suna wasa da ita. Wannan karan suna raina mu. Suna yi mana abubuwa wanda yake na ɓatanci da cin mutunci. Ina so in gaya musu cewar su yi hankali da Kano. Wannan kanan abinta a hankali. Mu da tun asalinmu, asalin siyasa Kano, tun First Republic, ba layi yadda ne hujja muke. Wannan Aminu Kano bai gaya mana cewa yi mu tsaya a kan talakawa. Kuma tun da ake yi da yawa hankalinsu yana kan jari hujja. An yi dai ba abin da ba a yi ba a Kano, kusan tarihi. Lokacin PRP ba inda ba a yi ba. Ɗan Kano dama an koya masa naki. To da haka ba abin da su yi ba. Dole suka bar Kano. Har zuwa yanzu nan, in banda yayin da aka zo shekara 1999 yanayi ya zo muka tafi da su. Idan ka zo ka ce za ka yi taɓa shi a Kano, to da kuka ji ana mutuwar kasko, a nan ne za a yi mutuwar kasko a sashen yaren. Idan ka tara gwamna 30, da yasa sai ka zo ka ɗoro gwamnan Kano? Ya ke ne? Kuma ko yanzu shi ne fa kaɗai ya rage mana gwamnati. Masu zuga gwamna ya tafi, ina ma da za su gaya min gaskiya, ya bar mana gwamnan ya tafi wurin nasu, tun da gwamnan ai ba wancan dai ba ne, namu yana. Kuma da yawa mutane na ji suna a ji daɗi lafiya. To shi kenan, ku ci gaba da hakan, amma dai ina so sanar da ku, kani ka ce da mutum ya ci daɗi lafiya, to daɗin nasa ne. Amma idan daɗin namu ne, kashe da shi ya ci daɗi lafiya, to akan wannan za mu muhawara da ku, amma a ci gaba da ci a ci daɗi lafiya. Kuma saurara. Saurara. Ina so gaya muku cewa kamar ku zuwa wannan tsari ko wannan abubuwa da ake ta yi, ba na cikin sa, ba ne ake yi ba. Ya kamata kowa ya san wannan. Amma a ƙarshe ina so ku gode wa Allah, kuma kuma wanda ya zaɓi kansa wanda muke cikin wannan tafiya ta Kwankwasiyya, sai ku gode wa Allah. Dukkanin masoyanmu da muke da su a wannan jiha da ƙasa, da kuma waɗanda suke son tsari na gaskiya, waɗanda yanzu duka sun dawo cikin wannan tafiya tamu, ba sa sa daura, ba sa Kwankwasiyya, amma suna son abin da suka ɗauka gaskiya, irin abin da yake na cin amana. An yi abubuwa a baya, musamman shi Ganduje, na tarihin sa san abubuwan da suka faru. Ya yi wa kansa lahani, lahanin da har abada ko bayan ba shi ya ɓata tsarin bayan su. Mun ɗauka wannan darasi ne a gurin mu gabaki ɗaya. Mun ɗauka kowa ya gane, kowa ya kauce wannan tsari na cin amana. Amma ga wasu nan yara suna can ɗan maganganu, suna ziga, sun ɗauki layi irin wancan ko ma fiye da wani. Abin da muke so, na nake so gaya muku, ku je ku ci gaba da haka. Da kamar da kuke karantawa, ni ma na karanta, gobe ne ko ran Litinin za a yi kamfen. Shi sa na tsaya nan gida muke ta addu'a.
Yanzu an ce an ɗaga. Muna so ba ku assignment. Muna so in ba ku assignment. Assignment ɗin shi ne, na farko, mu ci gaba da musu addu'a. Na biyu, idan da wanda suke magana da su, su gaya musu kan su ci gaba da wannan tsari nasu, wanda in sun yi, ku ce Rabi'u Kwankwaso ya ce sai an zo an ce gara ma Ganduje, duk da lalacewar Ganduje. Saboda haka har yanzu ba a yi ba, har yanzu muna sa rai su samu hankali ya shiga da su, su gane nan ne inda ake son su, su gane cewa akwai hakkin a kansu. Ba abu mai ciwo da ya wuce wannan tsari na gwamnati da muka kafa, a ce a ɗauke akushin ga baki ɗaya a kai wa gidan Ganduje. Wannan abu ne wanda yake nan, ina ganin ba malami ne ni ba, amma ku da ku tambayi malamai ina hakkin. A ƙarshe, idan kun gan su, mu gaya musu ni musamman a madadin ku, ba so muke su tafi ba, so muke su zauna. Amma kuma in suka tafi, rayuwa za ta ci gaba, kuma duk wanda yake neman hakkinsa ko a kotu ko a hanya, to wannan wani abu ne daban. Saboda haka mu yan Kwankwasiyya ne kuma yan gwagwarmaya ne, a shirye muke mu karɓi dukkan wani abu da Allah ya kawo a cikin wannan tafiya. Muna addu'a Allah ya kawo mana alheri. Za ku je jama'a, salamu alaikum.